Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 29. Duk lalacewar hanyar Kaduna zuwa Abuja, ƙarfe 5 mun shiga Abuja. Kamar kuma yadda ya saba, duk tafiyar da zai gidan mami nan ne wurin da yake fara sauka. Yau ma can muka yada zango. Mami na ta nuna murnarta ta dawowar mu. Na raba duk tsarabar da aka yi min, na ajiye mata da tulin kayan sunan da aka haɗo ni da shi in kawo mata. Ƙarfe 9 muka bar gidan dan sai da ya jira Daɗi ya dawo. Ina ji yana amsa kiran Anti Farha. Ba mu samu kowa a falon ba, ya shiga gurin Anti Farha, na shiga guri na shirin kwanciya ne na kwanta. Ƙarfe 5 na safiya kuma aka balle da ruwan sama wanda ya matuƙar yi min daɗi. Na fasa niyyata ta ƙin komawa barci in gyara ɗakina daga ƙurar da a tafiyata ta kwana 3. Na haye gadon na lulluɓe har ban san sa'ad da ya ɗauke ba. Shafa fuskata da ake yasa na buɗe ido. Ya sako ne cikin shiri na tashi zaune ina gaishe sa. Ya ce ya gajiya. Na lura dai baki gajiya da barci. Cikin nan ya mayar da ke sarkin bacci. Murmushi ne na yaye rufar, ni zan fita, ki tashi ki nemi abin da zaki ci. Na ce to, ina mashi addu'a ya fita. Na wanka da ruwa mai ɗumi don sanyin da garin ya ɗauka saboda ruwan saman da aka tafka. Na fito na shirya sai na fita zuwa kicin. A falo na samu Anti Farha zaune, Hajja na goge-goge. Ta zaburo ta gaishe ni, na zauna muka gaisa da Anti Farha. Tana tambaya ta hanya. Na isa kicin ɗin ina aiki na, Hajja ta shigo, sannu Hajiya, barka da sauka. Ai sosai kewarki ta baibaye mu. Tunda kika tafi bakin mu bai ƙara jin ɗanɗano mai daɗi ba. Yanzu ma ƙamshin da ya buwayi hanci na ya sa ni garzayowa. Na ce Hajja kenan. Ina zuba abincin a plate, ban juye duka ba, na rage sauran a tukunya na nuna mata da hannuna sai na fita. Fita ta yi daidai da shigowar Khadija da Hafsa. Na ja su suka yi falo na, na ce su zo mu ci abinci, suka ce in mayar da hankali. Kukan wayata ne da na tashi na ɗauko ta. Maimuna ce ina ɗagawa ta ce ina kika shiga tun safe baki ɗaukar waya. Na ce barci na yi, ban daɗe da tashi ba. Muka gaisa ta tambaye ni yadda muka zo gida. Muka yi ƴar hira sai muka yi sallama. Na dawo kan mutane na muka yi ta fira, kusan wuni suka yi min don sai ƙarfe 3 na ɗibar musu tsarabar da na zo da ita suka tafi. Na dawo rakiyar su aka kira ni a waya, baƙuwar lamba ce. Ina ɗagawa muryar da ba zan taɓa mantawa da ita ba ta daki dodon kunne na. Hello, kina lafiya? Abin da ta fara ce min kenan, lafiya lau. Na ba ta amsa, kin gane mai magana? Ɗan murmushi na sake. Ya ba zan gane ba, ƙawata ce Umma Hani. Yar dariya na ji ta yi, gaskiya kam baki manta ba. Ina son ganin ki Bilkisu, ina so mu sasanta tsakaninmu saboda dai saboda Allah nake son ki. Na ce ba damuwa Umma Hani, ki bani address zan zo har gida. Wata faɗuwar gaba na ji tuna abin da ya faru a baya zuwan Hajiya Asiya. Na dai ƙarfin halin cewa zan tura miki yanzu. Sai da na yi saving ɗin number sai na tura mata address ɗin ta WhatsApp. Har dare ranar tunanin abin da nake na yi daidai ko ganganci ne na tafka na kiran Umma Hani gidana. Kar in je in ja ma kaina wata matsalar daban. Muna chatting da ita har sai ranar da ta ce min za ta zo. Ranar Asabar ce ya Safwan na gida kuma ni na girki da daddare, idan haka da ranar ma ni na girkin. Muna zaune a falo ana cin abincin har Anti Farha mai gadi ya ce ina da baƙuwa. Na miƙe don taro ta, muka shigo tare da gaisa da shi da kuma Anti Farha muka wuce falo na. Tana zama duba na take da murmushi, haka kika tsufa Bilkisu? Banda na neme ki sai dai mu cikin haihu ko? Na yi murmushi, bari in kawo miki ruwa. Bayan ruwan har da lemu da cincin ma da na yi na haɗo mata da su. Ƙasan kafet na zauna na buɗe ƙafafu ina ƙara mata sannu da zuwa. Tana ci gaba da duba na cike da sha'awa. Masha Allah, na taya ki murna Bilkisu, daga zuwa kin samu ciki abin sha'awa. Mu ko shiru, na ce Allah zai kawo. Muna ta fira tana faɗi min auren da Hassan zai yi, sai ina na ta murna. Na ce ki yi haƙuri. Ta ce ai ni tuni na haƙura, burina in ga na haihu kawai. Na ce Allah zai kawo, ki yi ta addu'a. Kiran ya Safwan ya shigo wayata, ban amsa ba, ce mata na ina zuwa. Ba shi falon sai na wuce wurinsa. Tsaye na same shi cikin shiri, bayan shi na tsaya na ce mashi afwan. Ya ce kin samu baƙuwa kin manta da ni. Na ba shi haƙuri da hannuna. Ni zan fita. Ya ce yana nuna min kuɗi akan miro. Na kwashe na bisa da godiya muka fita falo tare da Anti Farha. Za su fita tare da Anti Farha za su fita, don haka ban raka shi wurin mota ba. Daga nan na koma wurin baƙuwata. Sai da na sanya ma ƙofa taki sai na zauna. Tun ranar da aka ɗauki hotona na koma sa ma ƙofa taki da zarar na yi baƙo. Muka ci gaba da fira har yamma dan ta ce Hassan ya yi tafiya. Da ta yi shirin tafiya rakiya ne mata har inda ta ajiye motarta, sai da ta shiga na rufe mata ta leƙo da kanta. Baki ce in gaishe da Habibi ba, daga ba yara. Na girgiza ɗan yatsa na, ki rufa min asiri. Ta yi dariya ta ja motar. Washe gari muka shirya zuwa gidan su Khadija ni da ita da Hafsa.
Za mu yi wa mamanta barka da zuwa, ta dawo umara. Dole na haƙura da barcin da nake, na tashi na shirya saboda kiran da ta addabe ni da shi. In fa shirya da wuri wuni dan wuni sosai za mu yi. Na fito na samu Anti Farha da Ogan zaune, muka gaisa da ita, na kwantar da kaina a kujerar da yake. Na ce zan tafi. Ya ce tun yanzu? Na ɗaga kaina, Khadija na ta kira na. Kai kawai ya ɗaga, na yi ma Anti Farha sallama na fita. Ina tura gate ɗin Khadija tsaye na hango su ita da Hafsa, suka bi ni da ido har na isa inda suke. Hafsa ta ce matar nan fa ta kusa haihuwa, cikin nan yayi ƙasa. Ina ma ƴarta da ke hannun Khadija wasa na ce ai gara dai ya fito, duk na gaji wallahi. Amma ai lokacin da saura. Khadija ta tsoma baki. Dan tsaki na ja, yanzu ya shiga na takwas. A motar Khadija muka yi tafiyar, gidansu na nan a Garki. Babban gida ne na alfarma kamar sauran gine-ginen da ke unguwar. Gidan fat fat ne, muka nufi wanda ke ɓangaren kudu. Mahaifiyarta ta tattare mu da farin ciki mai yawa. Muka gaishe ta da yi mata barka da dawowa. Ba mu daɗe ba ta yi wasu baƙin, ta bar mana falon muna tafiyar mu. Sai da muka yi azahar muka ci abinci muka shiga sauran fat ɗin. Iyayensu uku ne, maman Khadija ce ta biyu, na uwar gidan muka fara shiga. Ta amshe mu da fara'a, ita ma ta sanya aka kawo mana abinci. Khadija ta ce mun riga mun ci a wurin mominta. Wata matashiya fara doguwa da tsawonta ke tafiye da jikinta ta shigo falon da sallama. Tana arba da Khadija, fuskarta ta washe da fara'a ta ce, "Sisi na ce a gidan?" Khadija ta wurga mata harara, mara kirki kawai, ke ba a ganin ki sai an zo gida. Ta ƙaraso ta zauna kusa da Khadija tana duban mu. Sannun ku. Muka amsa, ta san Hafsa ta ambaci maman Nana. Muka gaisa sai ta dubi Khadija, uzuri sisina, aiki ke hana ni ziyara. Ta ce ba wani nan, rashin kirki dai. Yanzu kin san wannan? Ta nuna ni ta dube ni. Tana murmushi sai ta girgiza kai. To ki canza hali Juwairiya. Neighbour ɗina ce, watan ta nawa da tarewa, amma baki san ta ba. Ta ɗauki files ɗin da ta shigo da su, zan gyara sisina. Bari in watsa ruwa ina zuwa. Muna nan zaune matasa na ta shigowa daga 'yan makaranta sai masu aiki. Juwairiya ta dawo aka kawo mata abinci tana ci, Khadija ta ce mata, ƙanwata ce, babanmu ɗaya, bikinta ya kusa. Wani kallo Juwairiya ce mata, ni ce ƙanwarki? Ta kama dariya, yi mana. Wata ukun da kika bani, tana faɗi tana nunawa da 'yan yatsunta. Khadija ta yi mata gwalo, sorry baby, na dai girme ki. Yarinya kuma dole a kira ni yayarki. Kwafa ta yi, nan fa ta dan ta yarda. Sai da ta gama cin abincin muka yi wa mahaifiyarta sallama muka fita. Faɗin amaryar muka shiga, wadda ma'aikaciya ce, dawowarta kenan ita ma, cikin haba-haba ta tare mu. Na lura gidan suna da haɗin kai, zaman lafiya ya samu tsugunni. Da Juwairiyar muka koma fat ɗin su Khadija. Ita Khadija su uku ne, ita ce babba sai mai bi mata namiji. Autarsu mace ce da ke sakandare a yanzu. Kiran da aka yi wa Juwairiya a waya ta tashi, Khadija na mata tsiya. Hubi ne ko? Ta ɗaga kai da ta tafi sai take cewa tunda muka taso ban taɓa ganin namijin da Juwairiya ta saurara ba sai haɗuwarta da wannan guy ɗin. Tana masifar sansa ko da yake da mata. Yamma sosai muka bar gidan, matan uku kowace sai da ta mana kyauta tare da godiya. Kwana 2 bayan nan muna zaune gaban mami ni da ya Safwan. Salama muka zo mata za ta tafi Safana gaisuwa na wata yarinya mai haihuwar fari da ta rasu gurin haihuwar. Ta dube ni da kyau, dan dai tafiyar nan ta kama da ban tafi ba na bar ki ba. Cikin nan gaba ɗaya ya sauka ƙasa yana dab da fitowa. Cikin jin kunya na ce har kin dawo insha Allah mamina. Ta ce Allah ya sa. Na yi magana da maman su Firdausi, mama na kenan. Ƙanwarta za ta zo ta zauna da ke da cikin satin nan za ta zo, amma ta ba da uzuri. Idan na dawo ba ta zo ba, ka bar ta kawai ta dawo gabana Sadauki. Ya ce a'a mamina, ki dai bar ta can. Ni dai ina jin su dan na san wata na taran ma bai kama ba. Kwana 2 mami ta dawo ne kuma tare da yarinya 'yar budurwa da bata fi shekaru 15 ba. Diyar yayanta ce mai suna Sakina. Tun zuwa Umma Hani muna chat muna kuma waya, tana yawan yi min zancen auren da Hassan zai yi da kuma damunta da abin ke yi. Ina ba ta haƙuri. Sai ga ta ƙara zuwa tana cewa ta ce daga shi idan ban je gidanta ba, ba za ta ƙara zuwa ba. Na ce ta yi haƙuri, ga tsohon ciki ga karatuna da ya kusan zuwa ƙarshe. Abin sai a hankali. Nan kuwa ina tunanin yadda zan taka ƙafata gidan Hassan nake yi saboda ya Safwan. Kuka mai yawa ta yi a ɗakina babban kan fargabar da take ciki na wadda zai aura. Haƙuri ne ta bata da shawarar ta yi ta addu'a sai Allah ya kawo mata maganin abin da take tsoro. Ta ɗago ido cike da hawaye. Na so a ce ke ce kika dawo muka zauna. Na san ba za ki cutar da ni ba, amma ɗiyar tsohon ambassador Zayyad Mahuta, yaran da aka haifa a Abuja suka tashi a cikinta, ƙarshen ta ma ta ƙwace min habibina. Cikin wani irin mamaki nake duban ta, ɗiyar Zayyad Mahuta zai aura? Ta ɗaga man kai. Hawayen ba su daina gudu kan kuncinta ba.
Na miƙa mata tushu na ce ko shi zai auri Juwairiya. Ta yi sauran kallo na, kin san ta ne? Na ɗaga mata kai, ‘'yar uwar maƙociyata ce. Gidan nasu kuma ba yadda take tunani ba ne ba. Insha Allah za su zauna lafiya. Ta tashi tafiya na fito rakiyar ta na ga ya Safwan a falo da ban san shigowarsa ba. Na mishi sannu da zuwa. Umma Hani ta gaishe ni, Anti Farha na zaune tare da shi. Muna fita bata bari na raka ta wurin mota ba, ta ce na yafe miki tafiyar nan, koma ciki ki ji da kanki, Allah ya sa ina komawa ki kira ni kin haihu. Ina murmushi na ce lalle kam da yake haihuwar shan ruwa ce ba, ta wuce na koma ciki. Ina zuwa tsakiyar falon zan wuce su in shige ɗakina, na tsinkaye muryar Anti Farha, Nana, wannan ko ba matar Hassan bace tsohon mijinki? Gabana ya doka da mugun ƙarfi. Safwan ya ji kamar ta yarfa mashi wuta, danganta Bilkisu da wani. Na haɗi yawu ba shiri na ce ita ce. Na ci gaba da tafiyata na shige su. Gado kawai na hau ina tunanin abin da zai je ya zo. Da yake ba ni zan yi girki ba, ban fito ba, ban kuma gaya Safwan ba har sai lokacin da tunanina ya bani Anti Farha ta shiga barci. Sai gashi kashedi ya min kan abin da duk ya danganci Hassan don yana kishin sa. Ranar da zan koma asibiti da direba muka tafi, da na ƙare kuma na kira ya Safwan na ce zan biya a tsefe min kai. Ina zama kafin ma a fara taɓa kaina sai ga Umma Hani ta shigo. Wuri na tayo aka fara mana gyaran tare. Na ce ashe har yanzu kina zuwa na? Ta ce tunda muka zo da ke ban taɓa fashin zuwa ba. Matuƙar zan yi gyara. Allah bai sa mun taɓa haɗuwa ba. Muka yi ta hirar mu har aka kammala mana. Ni na biya kuɗaɗen, ta nemi in zo mu je ta sauke. Na ce a'a, ta bari direban zai dawo. Muka dai fito tare da niyyar in ɗan taka mata. Mun kusa isa na hangi motar da ya Safwan ya fita. Ba kuma ko shakka shi ɗin ne a ciki. Take na shiga kiɗima, sallama muka yi sai na nufi motar na buɗe na shiga. Na yi mishi magana bai amsa ni ba sai gilas ɗinsa da ya ciro ya manna a fuska ya tashi motar. Mun yi nisa na ji muryarsa a saman kaina. Ba hana ki mu'amala da wannan matar ba? Na ce ka hana. Kai kawai ya girgiza duk kuma ce mashin da nake. A nan muka haɗu bai ce min komai ba har muka je gida. Fushin kwana ɗaya ya sako ranar ni zan yi girki. Ina gamawa kuma na shiga ɗaki don shiryawa. Na fito daidai shigowar ogan muka isa wurinsa a tare. Ya canza kaya muka fito. Na zuba mashi abinci har ya fara ci Anti Farha ta fito. Ta ja kujera ta zauna tana mashi maganar tafiyar ta bikin Zaria. Ban zauna cin ba, kicin na wuce don ɗauko lemon abarba da kwakwa da nai. Hajja na ciki har lokacin tana goge-goge, ta min sannu na ɗauka na fita. Anti Farha da na hango tun kafin in ƙarasa ta zuba abincin. Ba ci take ba. Ta rabsa tagumi kawai sai na ji gabana ya buga. Na ƙarasa sai ta fara yamutse abincin. Menene a cikin abincin nan, Nana? Na tsinkaye muryarta. Cikin natsuwa na leƙa abincin da take haskawa da wayarta. Gabana ya doka da ƙarfi. Dan abin da idona ya gano min daga kallo guda ba sai an gaya maka magani ba ne. Ban san ko menene ba, na faɗi bakina na ɗan rawa. Ban sa komai ba. Na ƙara faɗi miƙewa ta. Ni ba zan yarda da irin waɗannan abubuwan ba na magani. Ki daina komawa ya gwada miki hakan. Ki daina ma koma waye ya gwada miki haka. Kafin ki tafi ma da na ga kina zuba wani abu a kicin, shiru dai ne maki amma ki bar wannan abin. Na dube ta cike da mamaki ina nuna kaina. Ni kika gani ina zuba wani abu? Bata ce komai ba sai miƙewa da ta ta shiga kicin. Ina nan tsaye kamar an dasa ni, ƙafafuwa na sai rawa suke yi. Ta dawo ga ƙarin mamaki na. Sachet na garin habbatu sauda da na yi amfani da shi, na rage na bar shi a falo na ne a hannunta. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi.